To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a wannan lokaci. Tirƙashi. Wata sabuwa ta sake kunno kai a cikin jihar Kano bisa yadda aka yi wani abubuwan da ake ganin kamar ba zata, kamar abin da ba zai iya faruwa a gaske ba. Haƙiƙa babban mai faɗa a ji kuma mataimakin 'yan sandan jihar Kano, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ya mai da martani masu zafi game ga wannan budurwa bisa yadda ta yi yunƙurin yanke gaban saurayinta. Ko me ya zafi? Wannan hayaniyar da kuke ji da kuke jin wannan koke-koken na yara da na manya ba na kowa ba ne ba. Lokacin da abubuwan da yake faruwa ne a cikin Bompai bisa yadda aka gurfanar da ita a gaban Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin 'yan sandan jihar Kano. Tirƙashi. Wannan kaɗan daga cikin labarin. Don kana so ka ji abubuwan da ke faruwa a cikin wannan bidiyo da kuma channel mai albarka, ku ƙara gyara zaman ku masu kallon mu kuma da masu sauraron mu. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, ya mai da martani masu zafi game ga wannan budurwa bisa yadda ta nemi ran saurayin nata. Hakan ne suka aka kwantar da shi gadon asibiti. Hakan ne wasu suke ganin babu lalle fa zai iya mutuwa kuma babu lalle zai iya rayuwa. Ana raba masa da do or die, ko ya mutu ko ya rayu. Wannan dalilin ne saka iyayen waɗannan bawan Allah sun ce da iyayenta su fa sam sam ba fa za su haƙura ba kuma sam ba za su yadda ba. Ya zama dole hukuma ta ƙwato musu haƙƙinsu akan wannan wulaƙanci da ta wa wannan ɗan nasu. Haƙiƙa ita ma an samu an ji daga bakinta bisa yadda take faɗin wasu maganganu. Idan ka ji furucin da take faɗa, sai ka yi kamar ka yanka ta saboda baƙin ciki, kuma sai ka ji kamar ka rage ta saboda baƙin ciki. Wasu batutuwa da suka fito daga cikin bakin budurwar, tana faɗin wasu abubuwa wai akan ya ta ce ya mata anko ne ya ƙi mata, shi yasa ita kuma ta rasa ta inda za ta fanshi fushin nata sai ta wannan siga. Hakan ne saka manya-manyan jigajigan 'yan sanda da kuma manya-manyan ma'aikata sun mai da martani kuma sun ba da oke akan a tsare ta saboda kar a kuskura a ce za a bar ta, saboda barin ta ɗin haɗari ne kuma barin ta ɗin ya zama ta raina hukuma ga ƙasa ne gabaki ɗaya. Kakakin 'yan sandan jihar Kano, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi shura kuma ya tsokaci game da irin waɗannan kyasa-kyasai da suke zuwa gabansa bisa yadda yake cewa sam sam ba fa za su zuba ido su ga irin wannan abubuwan da ke faruwa a kasa ɗaukar mataki tsaye ba. Hakan ne saka Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin da 'yan sanda na jihar Kano, ya lashe takobi ya ce insha Allahu dole zai iya iyawarsa kuma dole za a ƙwato mata, dole za a ƙwato masa haƙƙinsa. To masu sauraron mu, duk mutumin da yake sauraron tashar Arewa Blog TV ya san tasha ce mai kawo gamsassun bidiyo tare da cikakkun bayani. Ku ci gaba da yi mana subscribe zarar.